Yarau annahu la yukallimuhum ko? To kaji. Ba sa ganin cewa abin da suke bautawa baya iya musu magana. Wannan kuma sai wani ya zo ya dangantawa Allah? Tunda har Allah ya danganta aibu ga abin da ake bautawa saboda rashin magana. To kuma wani sai ya zo ya ce shi ma Allah haka yake, baya magana. Sai dai a fassara a yi tawili. Farrabbu la budda an yata annahu yatakallam. Dole Allah a aje shi a matsayin yana magana. Wa yudabbiru, kuma Allah yana nazari. Wa ya'muru wa yanha, kuma Allah yana umarni yana lura kai. Wa ya'muru, kuma yana umarni, wa yanha, yayi hani. Fallahu idza nufiya anhu al-kalam sara la yusluhu ko la yasluhu lil ilahiyyati. In aka kai idan aka kai Allah matsayin rashin magana, bai dace ya zama Allah ba kenan. Ta'ala Allahu amma yaqulun. Wannan abin da suke faɗa, ko shakka babu Allah ya girma kuma ya ɗaukaku daga abin da suke sifanta shi. Shi yasa lokacin da Annabi Ibrahim ya je ya samu gumaka cikin Suratul Anbiya, daga cikin abin da ya zarge su rashin magana ne. Malakum la tantiqun. Sai ce musu, me yasa ku ba ku magana? Sun amsa masa? Ba su amsa ba. Faraga alaihim me darban bilyamin. Tunda ba su amsa ba ko sai ɗauko gatari ya dinga sara musu. Duk ya rushe su. Ka aqbalu ilaihi yazifun. Wancan Suratul Safat ko? Da ƙarshe me ya faru? Da ma abota allolin suka ce qalu man fa'ala haza bi alihatina innahu lamina zalimin. Waye mana wannan aika aikan ga abin da muke bauta? Duk wanda ya wannan abin wallahi azzalimi. Sai wani ya ce qalu sami'na fatan yazkuruhum yuqalu lahu Ibrahim. Ni dai ina nan a gefe na ji wani ya shigo, kuma mutumin da ya shigo sunan shi Ibrahim, yana ambaton su. To ina ji shine haka. Qalu fa'atu bihi ala ayunin nas. Sai suka ce aje a zo da Annabi Ibrahim din ya zo ya gaya mana waye wannan aikin. Sai aka je aka taho da Annabi Ibrahim. Ana zuwa da Annabi Ibrahim ko sai suka ce mishi qalu a anta fa'alta haza bi halihati da ya Ibrahim? Kai ne kai mana wannan aika aikan ga allolinmu? Yana kallon sai ce qala bal fa'alahu kabiruhum haza fas'aluhum in kanu yantiquna. Babban ne shi ne ya aikata haka, ku tambaye su mana su ba ku jawabi. Aina wannan jawabin kawai sun manuke su ala ru'usihim, kawai sai suka yi haka da kai, ba su iya kallon sa ba. Laqali alimta ma haula'i yantiqun, saboda ka san wayannan ne ba za su yi magana ba. Daga ƙarshe da aka kure sai suka ce qalu harriqu. Kaji wansuru alihatakum, wai allolin da za a taimaka ku koda Annabi Ibrahim, ku ceto allolinku. Kaga daga cikin aibin an dangana masa rashin wa? Rashin magana. Haka aka yi da wani sahabin manzo Allah. Su biyu ne da abokin shi, ɗaya musulunta ɗaya bai musulunta ba. Amma hakan bai haraba su ba. Shi ɗaya yana bautan gumaka, ɗaya yana musulunci. Lokaci bayan lokaci yakan kai mai ziyara. Wata rana kawai sai ya kai mai ziyara gida, sai ta da bayana, sai matar shi a gida. Ya ce ai ya tafi kasuwa. Sai ta ce amma ba jimawa zai ban, za ka iya jiran shi ka jira shi. To shi bari zai jira shi. Sai ta nuna mashi ɗakin, sai ta ce gashi ka shiga ka je ka zauna ka jira shi. Yana shiga kawai sai ga gumaka ne kawai zagaye da ko'ina na bauta. Sai ce shi ko wannan abokin nawa har yanzu shi bai waye ba, ba zai gane cewa wannan aikin banza ne ba. Kawai da ya tashi shi ma sai irin ta Annabi Ibrahima, ya ɗauko gatari ya sare su. Da ya sare su sai sauri ya fita gidan, ko sallama bai mata ba. Yana dawowa shi kuma yana shigowa ɗaki, shi kuma mai gunki kawai sai tadda gumaka duk an kakkarya su. Sai tafka kururuwa, sai fito ya ce ke waya min wannan aikin? Ta ce ita ma wala bata sani ba, amma dai abokinka ya zo gidan nan. Nan dai wanda ya musulunta ya ce to wallahi shi zai min wannan aiki. Abinda nake bauta ma wa ɗin da yake taimako na shi zai ba haka? Wallahi yau in na gan shi sai yadda ƙarfi na ya kare. Ya fita kenan ya je zai je neman sa, sai tunani ya zo masa. To yo in dai wannan abin da gaske ne abin bauta ne, me yasa ya bari aka masa haka?
Ya kamata ya taimaki kansa. Daga na ya gano ce kai aikin banza ne, ma bari je musulunta. To shi kenan. Ai malam, rabu da irin wayannan abubuwan ku. Eh, haka muke faɗa. Wallahi ba za mu daina faɗa ba. Duk wani hoto na shehi da zaka je ka ɗauko karata, wallahi bai da bambanci da gunki. Ko yana magana? Hoton da za a rataya a manna a jikin bango a ce yana kawo tsari. Karata har buga ake a rataya a wuya, ko ba ka suke yi ba? A manna a jikin mota a ce yana maganin hatsari, yana maganin makiya. A manna a jikin gida ana ce yana maganin me. In ka zo sai ka hango ko hoton wani shehi ya maka kuri da ido haka. Ba in ba a kuma an ce yana tsare ka, wallahi ƙarya ne. Eh, aljani ma baya shiga ko asalin shiga ma kuwa. Wallahi ba za su tsare ka ba, ka yaye su mala'iku rama ma ba za su shiga gidanka ba. Shine abin da muke faɗa. In ka ce ƙarya ne, ba wannan ne aƙida su ba, to mu mun zauna da su sun ce mana hoton tsari ne. Manna hoton shehi a jikin gida kariya ce. Ko ba suka faɗa ba? Rataya ta, in ka ce ƙarya ne, me yasa kuke rataya ta a wuya? Akwai masu rataya ta a wuya. Sai su rataya ta a wuya su ce ita ma kariya ne. Wallahi kariya ne, ba wanda zai kare ka in ba Allah ba. Kai watsi da hoton banza, ba abin da zai maka. Allah ba zai ba abin da zai maka. Ka riƙe Allah ko. Akwai araba mutane da Allah. An magana ka ce wai da annabi ake faɗa, to waye annabi? Wannan magana ba ta musu daɗi, amma kuma gaskiya ne. Gwamma mai rigima da kuwa nan da muje lahira muna rigima kuna gaya mu da cewa ban gaya muku ba. Ko kuwa? Gwamma mai rigima da su a nan mu yi ta ta ƙare, da aje lahira suna gaya wa Allah cewa ba mu gaya musu ba. Cewa wannan abin da suke yi shirka ce. Shine na ga gaya muku nan, wannan mawaƙin ya zo yana cewa ya je gaban shi hoton Shehu Ibrahima, yana cewa ya bashi basirar waƙa. Shine Allah yake cewa alam yaro annahu la yukallimuhu, ba sa ganin cewa abin da suke kira baya iya musu magana. Aka zo kuma da da'awar cewa yana bayyana a jikin bango. Duk an yi wannan, ana Abuja an ce ya bayyana a cikin sola. Haka aka zo aka taru a wajen. To yanzu ya daina bayyana ne? A'a, yanzu ya daina bayyana, dan na ji shiru ne kwana biyu. Ya daina bayyana ne?
Mana an koma da ana karɓar kuɗi ne, shi yasa ana ga
To shikenan. Ai ba zai bayyana a inda sunna take ba wallahi. Ko zai bayyana? In dai muna nan a guri da wahala ya bayyana wajen. Eh. Ai kul ja al haqu ne wa zahaqa al batil. Innal batila yawa. To saboda haka idan muka duba nan, in an sifanta Allah da irin wannan, ya za a yi kenan? Bai da bambanci da wayannan. Farabbu la budda annahu yatakallam wa yudabbir wa ya'muru wa yanha. Ba makawa Allah ya magana kuma ya umarni ya hani. Wallahu iza nufiya anhu al-kalam sara la yasli al-ilahiyya, ko haddi zuwa ƙarshe a inda ya ce yaqulu fa hazi mas'alatun azima wa lihaza fa inna Imam Ahmad waqafa mawqif al-jibal ar-rasiyat. Idan Imam Ahmad ya tsaya kan wannan matsaya, tsayuwar dutse, walam yatanazal, bai yadda ya dawo daga ra'ayinsa ba. Haka ne? Walam yata'awwal, bai yi tawili ba, ko wa sabara alal mihna, kuma yayi haƙuri kan irin jarabawa da ya same shi kan cewa la budda a yadda Qur'ani maganan Allah ne ba halittan Allah ba. Sabara ala sijin, yayi haƙuri game da kulle shi a gidan a kurkuku, wa ala darbi, da duka da aka masa, wa ala ihana, da wulakanci, min salasati khulafa, daga sarakuna uku. Na gaya muku wannan sarakunan su ne Ma'mun da Mu'tasim da Wathiq. Yuqalu innahu raja'a, an ce ɗaya daga cikin sarakunan ya dawo daga wannan rakiyan. Lamma hasalat indahu munazaratun baina alim min ahli sunna, yayin da aka yi munazara, muqabala kenan, tsakanin ɗaya daga cikin manyan malaman sunna wa baina Bishrin al-Marisi, da tsakanin Bishir Marisi, aka tattauna aka buga tsakanin shi da Imam Ahmad. Wan ƙasar al-Marsiyu, tuni Marisiyu, tuni wannan mutum ya karaya. Inda zalika taraja al-Wafiq, wannan sarki kawai sai da ya ce shi ma ya sallama. Sai da aka buga. Shi yasa nake gaya muku wasu lokuta wannan cacan bakin bai yiwuwa. Eh, ko kun gane? Tsakanin Ahlus sunna da yan bid'a. Idan cacan baki kai cacan baki, wancan ya zauna a majalisinsa ya faɗa, ni na zauna na faɗa, suna ta faɗa, muna ta faɗa. Ƙarshe in gwamnati tana so ta kawo zaman lafiya, sai ta ɗauko su ta haɗa mana zama da su, sai a zo a zauna. Sai a sa kyamara, duniya tana kallo, Kamar yadda aka yi wa Abdul Jabbar. To shi ke rufe bakin yan biɗa, saboda a aƙidar su ba tunda ba su da gaskiya, ba sa ƙaunan ai zama da su. Amma sun gwammace su ci gaba da zama a majalisosinsu, suna faɗin wa? Suna faɗin ma mabiyansu ƙarya. Amma a sadda za ka zo mu yi gaba da gaba da kai, a lokacin ne ba za ka yi faɗin ƙarya ba. In ka faɗa, sai mun rafke ka da hujjoji. Yasa shi ne kaga abin da aka yi. Tun da maganan cacan bakin ya sai aka kira su. Shi wannan sarki yasa aka zo da Imam Ahmad aka tattauna. Daga ƙarshe wanda ya sallama.